Zaton hakan za ta faru ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala haula wala quwwata illa billah.
A Alhaji, ko za mu iya sanin dangantaka ka da mai wannan gidan?
Mai wannan gidan surukinmu ne.
Surukin ka ta yaya?
Ya muka bashi.
Da yaka kenan gidan kenan.
Zahiri.
To ko za ka iya ba mu labarin halayyar da yake dangane da abin da ya faru?
Ai, ni wannan al'amari da ya faru na rasa abin da zan ce. Domin tsakanin da Allah, da wani zai zo min labarin cewa ga abin da ɗiyata take ciki, da zan gardanta musu. Saboda na san irin tarbiyyar da na ba yarinyar nan, irin horon da na bata, da kuma yadda ta zo har zuwa ga lokacin da ta aure. Amma ban sani ba ko mahaifiyarta ga ta nan, ko ta koya mata wasu abubuwan na daban.
Wata ko iyayenta. Ka tambaye ni?
Ban tambaye, ba tare kuke ba?
Yanzu ai tarbiyya, ni dai na tabbatar iyata mai kyakkyawar tarbiyya ce.
Yanzu duk ba wannan ba. Me ya kawo ku gidan a cikin wannan yanayin?
Sa muka wuce unguwa muka biyo.
Ya mutum da ɗiyar shi har ma za a ce me ya kawo shi nan gidan. Mun je unguwa ne muka zama muna bisa hanya, muka ga gidan ɗiyanmu, ya kamata mu kawo mata ziyara. Mu ga halin da take ciki da kuma yadda Allah ya da mu.
To yayi. Yanzu za mu tafi da ku caji office.
Caja office?
Eh, caji office. Domin ci gaba da tambayoyi da kuma bincike bisa ga abin da ya faru.
Mu je.
A ku tashi mu je.
Mufida, kar ki ji ma kanki ciwo. Allura ne a jikinki. Wannan abun gaskiya ne, ba mafarki ba ne.
Ya gajiya? Ya aiki? Ya ta motsa kuwa?
Eh, ta farka amma ta ɗan koma, ta ɗan buɗe ido ne ta ɗan koma ta rufe.
Ok, ta buɗe ido? Ta motsa kenan? To insha Allah lafiya. Wannan allura ya sai ta mata wuri. Tabbatar da an mata, insha Allah ba ku za ta Allah sai.
Assalamu alaikum. Yawwa, sannu. Ya
Lafiya ƙalau.
Ta motsa?
A an mata allurar bacci ne.
Okay. To, ya yi kyau. Ah, ina son ki kula da kyau.
Okay.
Kuma sa ido da masu zuwa duba ta. Okay?
Okay, sir. Thank you.
Yarinya tana buƙatar hutu. Aikin da ƙwaƙwalwarta yake yi ya ragu. Aikin da zuciyarta yake yi ta samu ta sha iska. Ko da za mu samu damar mako magana da ita. Don gaskiya idan aka ce za a tuna mata abin da ya gabata baya, to gaskiya akwai wata matsala.
Me bincike ya gwada game da kwakwalwar nata?
Not yet.
Insha Allah abin da duk bincike ya ba da, I will let you know.
Masha Allah. Kamar zuwa yaushe ne kake ganin ya dace a ce na dawo mun yi magana da ita?
So ku ba mu kamar nan da awa 24, duk abin da bincike ya ba da, I will let you know insha Allah. Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Haka da wani.
Eh, a.
Da na ce mishi ma baka nan. Ashe kana nan. Kun faso a sani?
A. Ba mu tashi ba, an dai kira ni ne kawai.
Dama ka Balaraba ne dawo da ni.
Okay.
Ka Balarabe, zo gaisa.
Alhaji, lokacin sallah ya tun ɗazu.
Sannu.
Haka dai ita rayuwa sai haƙuri. Wannan shine jarabawa. Cewa man kadar la hukun kadari. Dole sai mun daure mun riƙe wannan. Ita rayuwa haƙuri kawai shine magani.
Amin. Amin, na gode. Eh, na dawo gida. To ka zo sai mu je ɗin insha Allah. Eh, ka zo ina gidan sai mu tafi. To. Amin.
Ofisa, barka da aiki.
A barka ka dai.
Sunana Barista Yakubu Liman daga MJ Samba. Ni ke wakiltar kamfanin da ke sarrafa kayan gona. Na zo ne akan maganar babban manajan su da ya rasu a hannun wannan baiwa Allah. Ina so in ɗan tattauna da ita ne.
Ok, to ba matsala. Amma ganawa da ita ne yanzu ba zai yiwu ba.
Ko akwai dalili?
Eh, dalilin shine kuwa ban samu umarni daga hukumata ba. Na biyu kuwa tana cikin allurar bacci ne yanzu haka kuwa.
To ba komi, zan ɗan setting gani zuwa gobe in Allah ya kai mu zan zo sai in yi magana da ita.
Ok, to ba damuwa.
Ofisa. Bismillah.
Kin san dai mu da ku duk muna aiki ne na kare al'umma. Saboda haka ina so in san ko kin san wannan baiwar Allah tana tare da cutar da ke karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV.
HIV kuma?